Mu tattauna ne game da harkokin noma. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka?
Wa alaikum salam. Sunana Saminu Shehu Bichi, mai sai da kayan maganin gona ko maganin ƙwari a kasuwar Sabon Gari da ke jihar Kano.
Ranka ya daɗe, ta yaya ka tsinci kanka a wannan harka ta sai da kayan noma?
To, alhamdulillah, ni wannan zan iya cewa haifa ta kai ko kuma gadarta ne. Domin iyayena ita ce sana'arsu, kuma tasowa ne na ganta suna yi. Kuma ni kaina aƙalla na kai shekara kusan 30 a ciki.
Wane irin kayan noma kuke saidawa a wannan kamfani naku mai albarka?
To, muna sai da kaya tun da abin da ya kama daga maganin feshi na ciyawa, na ƙwari, iri na amfani kamar na su kankana, masara, su salad, su kabeji, sannan kuma da taki kuma na ruwa wanda ake fesawa amfani. Muna sayar da.
Me ya kawo tsadar kayan noma a wannan lokaci?
To, kayan noma ko kuwa kayan abinci?
Duka dai, tunda duk ɓangaren.
To, kayan noma abin da ya kawo tsadar, misali mu yi magana akan abin da ya shafi harkar mu. Abin da ya kawo tsadar kaya na sai da na magungunan ƙwari na gona ba wani abu ba ne illa a ce canjin kuɗin ƙasashen waje. Domin duk wannan kayan da kike gani ba wanda ake yi a nan gaba ɗayansa. Shigo da shi ake yi daga Najeriya, daga ƙasashe. Ya kama daga irin su China, India, da sauran dai ƙasashe. Daga can ake kawo su. Kuma duk wanda zai kawo su sai ya nemi canjin kuɗi na dalar Amurka, sannan ya canza, sannan ya tura. To shi wannan shine muƙaddasin abin da ya sa suke yin tsada, ba wai yau in an ce dala ta sauka za ki ga komai ya sauka.
Wanne irin gudunmawa ake ba wa matasa game da wannan harka?
To matasa, kin ga dai mu a nan muna da matasa da yawa wanda suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfani namu na Shehu Sauri. Muna da mutane aƙalla ba za mu ce miki mun gaza mu 50 ba. Wanda ɗaya reshen mu yake. Kuma shi matasa ai yanzu su ne ƙashin bayan komai. Domin duk abin da ba matashi ma ai ba zai ci ba. Domin dai ko an ƙi ko an so, manya kaucewa suke, matasa na kusa duk wani.
Wane irin nasarori aka samu game da wannan harka?
Alhamdulillah. Ai nasara sai dai kawai mu ce mun gode Allah, amma ba abin da ba mu samu da wannan. Babu. Ba inda ba mu je ba, ba ƙasa mun je ƙasashe. Sai babu dai abin da ba mu samu ba, sai dai mu ce kawai mun gode Allah.
Wane irin ƙalubale kuke fuskanta game da wannan sana'a?
To yanzu ƙalubalen da muke fuskanta dai bai wuce na ƙarancin kaya ba, sakamakon kamfanonuwan da suke iya shigo da kayan, kayan sun yi tsada. Saboda ko su ɗin da kike gani kamfanonuwan yanzu, da wanda zai iya zuwa ya je ya kawo lita 12,000, ya kawo kamar ita ce kwantina ɗaya. Wanda wani zai iya kawo wannan kwantina ɗin zai iya kawo 10, wani zai kawo 20. Amma yanzu za ki ga wani saboda wannan tsadar kuɗin, wani ba iya ma kawo. Wasu kamfanonuwan ma gaba ɗaya sun fita daga cikin harkar saboda tsadar wannan kuɗin. Shi ne babban ƙalubalen da muke fuskanta.
Me kiran ku ga mahukunta game da haka?
To, shi kiran mu ga mahukunta, ita gwamnati dai ta san harkar noma. Domin duk inda ba a iya cin abinci to akwai matsala. Duk kuma ƙasar da ba za ta iya ci da mutane ko mutanen ta ba za su iya cin abinci to an samu damuwa. Kuma in gwamnati ta shigo ciki ta taimaki harkar noma, a samu free duty kamar wajen Duty ɗin a ce ba duty, a samu irin abin da suke cewa subsidy ko menene dai wajen wanda zai shigo da kayayyakin su taimaki kamfanonuwa, su ba su dala Amurka, sannan kuma su kuma bayan sun ba su, su sa ido. Ba a ba wa kamfani kuɗi ya je ya kawo kaya kuma ya zo ya sai da shi yanda
Ai dai bai yake ga wata salati.
Shi abin da ya
Dalilin kukan sa salati ka sani ko shi yana daidai lokacin na jin salati nake a daidai lokacin.
Ta ya kuke magance
Akwai, amma za a ce babu, amma akwai sakamakon akwai ƙungiya, kuma ƙungiyar tana da ƙarfi, tana ƙoƙari, tana yaƙi da waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Amma dai kin san ala kulli halin ba za a ce an taru an zama ɗaya ko kuma an ce kowa yana tafiya 100%.
Sai ka ce masa za a yi
Ga manoma, wani kira za ku yi gare su game da siyan
wai ko a
kayan?
Su manoma ai in dai manomi ne, in dai ba baƙon manomi ba ne, ai ya san magani na gaskiya. Tunda shi magani abu ne a bayyane, mai kyau da wanda ba shi da kyau duk abu ne a bayyane. In a matsayinka na manomi da ka zo, wanda ya zo ya ɗau roba ma ya riƙe ya san mai kyau, nauyinsa kawai zai gaya masa. Amma dai ko da yaushe in suna so su shiga cikin kasuwanni su nemi manyan shaguna su tambaya, za a ba su magunguna masu kyau. Domin in ka rasa magani mai kyau a harkar noma, to za ka samu damuwa. Domin amfaninka ya samu matsala, aƙalla zai rage ma yawan amfanin da za ka samu su waƴannan ƙwarurrukan da muke da su za su shiga ma amfani.
Wane albishir za ka yi wa kwastoma game da kayayyakin ku?
To alhamdulillah, mu duk wanda kika zo a nan kasuwar Sabon Gari ko a harkar agrochemical na sai da magungunan ƙwari, kika ce mai Shehu Tsaure, to ya san insha Allahu ba mu da matsala.
Ranka ya daɗe, wani shawara za ka ba wa abokan sana'a?
To ni abokan sana'ata ina kira gare su, ala kulli halin duk abin da za ka yi to ka yi gaskiya, domin ita ce kawai mafita. Duk wanda za ka siyarwa da kaya, ka tabbatar kayan da ka siyan masa mai kyau ne, sannan kuma ka tambaye shi a me zai yi amfani da abin. Saboda kaman mutum ne ya je asibiti wajen likita ya rubuta mai maganin da ba cutar da take damunsa ba, to ko ya sha ba zai samu wannan, ba zai samu sauƙin abun.
Ga wanda ke son mu'amala da ku, ta wace hanya ake samun ku?
To mu akwai lambobin waya, kuma akwai mutanenmu wanda saboda muna da shaguna da yawa a waje, ba wai iya nan jihar Kano ba kawai. Kuma duk wanda ya sani da in dai a harkar maganin ƙwari ne aka ce mai Shehu Tsaure, insha Allahu ba mu da matsala.
Ranka ya daɗe, zan ɗan dawo da kai baya wajen albishir ga manoma. Yanzu muna fuskantar noman rani. Ko wane albishir za ka yi wa manoma, musamman irin ire-ire da ka kawo na zamani kamar tumatir, albasa da kuma magani na irin wannan sharon ɗin da ba a samunta, ko akwai wani albishir ga manoma?
A'a, kaman iri, in ka samu iri mai kyau, muna da irirrika masu kyau kamar na kankana, na tumatir, na tattasai, na attarugu. Kamar kuma wannan maganin sharan ɗin ai akwai, ba wai babu ba, sai dai in mutum bai sai mai kyau ba. Amma akwai wata hoda Kaiman, Kaiman B, duk wanda ya zo ya yi amfani da ita, kuma ni nake kawo ta daga China, ni nake oda in shigo da ita Najeriya, domin ni nake da rajista ta NAFDAC a kan wannan ɗin. Kuma duk wanda zai fesa ta da shi yardar Allah za ta biya mai buƙata. Dan za ka ga mutanen Gombe, Yobe, Adamawa, Maiduguri sun saba da wannan hoda, ba su da wani hoda ma da ya sai da ba su da wani maganin da ya wuce wannan akan wannan abubuwan. Saboda ka san tana samun irin masara, za ka ga tana huhhuda ta wannan armyworm ɗin, wannan tsutsa. To za ka ga dai insha Allah duk wanda ya yi amfani da ita ba wani.
To yanzu ga gwamnati ko wata ƙungiya ko wani manomi yana son ya oda kaya ko dila ko wani ire-ire, wanne albishir za ka ba su game da farashi da kuma yadda za su same ka su kaya?
A mu nan insha Allah in ka zo za mu baka farashi mai kyau kuma za mu baka magani mai kyau. Ba mu da wani wannan. Shi Ne kawai.
To kamar ƙungiya ko gwamnati ko an su manyan manoma haka, in suna son su sai kayan su raba, ko wani akwai wani shawara ko shiri da wannan kamfani na ku yake?
Eh, duk kamar ƙungiyoyi in za su sayi magani, ya kamata na farko dai su dinga siyan magunguna masu kyau. Ba wai su je su samu magunguna, saboda akwai local magunguna da suke yawo. Bai kamata a matsayin ƙungiya wadda za ta ba da tallafi ga manoma kuma ta je ta sayi musu magani ko iri wanda ba ingantacce ba ta je ta ba su, saboda ta ɓata wa manoman lokaci. Wanda ta ƙyale su ba su tafi kasuwa su sai kayan su da kansu. Sabon Gari. Kuma muna da reshe a nan gidan ɗan tata nan dogon gida wanda ake ce mai gidan 'yan taki. Da ka shiga in ka tambayi kantin Shehu Tsauri Agrochemical za ka gani. Muna da shaguna guda biyu, muna da shago a Saminaka, muna da shaguna a wajeje da yawa. Duk wanda yake so, insha Allah za a same mu. Kuma number wayan mu ba wani abu ne mai ɓoyayye ba: 080696266 5.
Da me kai sallama da masu sauraro?
Assalamu alaikum.